To haka Allah maɗaukakin sarki sanya ɗan a cikin raba da mutane da aljanu. Sannan kansa, shi kansa mutum da Allah ya halitta, sai Allah ya sanya masa habiliya, wato karɓar ta abu da biyu. Tana iya karɓar shi nafsi sawa fa alhamaha nuraha wa Allah maɗaukakin sarki shi ya sanya ran nan, shi ya ta cikin ran ita karan kanta za ta iya karɓar ƙabil ta ta karɓi wurinsa. Amma Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To wanda wato ya ƙoƙarin tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ransa, ya hana ta bin hanya wacce take mara kyau, ya sa ta akan daidai, Allah maɗaukakin sarki ce ya rabauta. To itikafi ana yi ne saboda menene? Dan adam ya ƙoƙari ya tina irin abin da ya aikata da yake mara kyau, da irin ayyukan da yake yi wanda ya da Allah cikin mafi lokaci mai yawa. To yanzu ya dawo ya zo ya zauna a masallaci, ya zama bai da wani abu sai zikiri, bai da wani abu sai karatun Qur'ani, bai da wani abu sai alkhairi, bai da komai a tare da shi a cikin zuciyarsa sai alkhairi. Yi kwanaki aka domin ya tuba a kirin abubuwan da ya yi mara kyau, ya yi istighfari akan abin da ya ta munana, sannan ya yi ƙoƙari kuma ya ga cewa ya yi dace ya sanya rayuwarsa ya yi dace ta tafi. Yan uwa, idan muka kalli Allah kalli mai rayuwa a yanzu, sai ga ɗaukar wayarka da duk abin da yake cikinta, ko ita kaɗai ka tsaye ka kalla, sai ka ga lokacin da yake ɗaukan ma ba kaɗan ba ne. Da a ce yadda muke duba wayanmu, yadda muke kula da ita, za mu ɗau kashi 1 cikin 10 ko kashi 2 cikin 10 mu ajiye ta ga Allah Maɗaukakin sarki kawai, wataƙila da wasu daga cikin sun zama waliyai. Domin wani wannan ita ce shigulu shagil, tsakar dare ma ƙiyamun lailansa waya, tunda Allah waye garinsa duk inda yake yana haka. Wani ko magana da shi ake yana motsa waya. Me yake yi a cikinta ne? Karatu yake yi a cikinta? Wani abu na zikiri yake yi? Me yake yi ne? In ka tsaya sai ga duk abin duniya ne a cikinta kawai, babu komai sai shi. Ita kadai wannan ta isa shigaltarwa. To sannan idan ba waya ba, abubuwan da kake da sauransu duk kowanne ne yake da suna yake da alaka da Ubangiji madaukakin sarki. Dukkan al'amura ne na duniya. Zai iya zama watakila al'amurka ne wanda za su haka da Allah maɗaukakin sarki idan ka tsarkake niyya. Domin maybe in ka fita kasuwanci ko ka fita aiki ko ka fita kaza, idan ka fita da niyya mai kyau na ka nemi halal ɗin da zai hana ka neman haram da kuma tsare mutuncin kanka da iyalinka da taimakawa bayan Allah, sai ka samu lada akan wannan. An gane ko? Sai ka samu lada akan wannan. Amma idan ba haka ba, za mu ga duk wato lokacin mu yana tafiya ne zuwa ga wayannan abubuwa. Saboda haka da itikafi, malamai suka ce yana daga cikin hikimarsa shine wato wannan din, wato mutum ya ƙoƙari ya tuna dukkan wasu abubuwa masa kyau da ya aikata, ya ƙoƙari ya haɗa zuciyarsa waje ɗaya, bayi da wani abu sai zikiri, sai karatun Alkur'ani, sai ibada kawai. Ya yanke komai na alaƙa na duniya saboda fuskantar zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki, saboda gyaran zuciyarsa da kuma wato daga wato imaninsa. Mun fara karanta hadisai waɗanda suke magana akan itikafi, an gane ko? Insha Allah subhanahu wataala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam yake cewa anha radiyallahu anha qalat in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yudkhilu alayya ra'sahu wa huwa fil masjid fa urajjiluhu wa kana la yadkhulu al bayta illa li hajatin idha kana mu'takifa. Muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. Wa anha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance li yudkhila alayya ra'sahu, yana shigo min da kansa, yana miƙo min kansa, Wa huwa fil masjidi, alhalin yana masallaci, fa urajjiluhu, sai in taje masa kansa. Wa kana la yadkhulul baita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana shigowa gida ba idan yana itikafi. Itikafi ba zai fita daga cikin masallaci ba, sai dai idan akwai wata buƙata ta dole wacce za ta sa shi ya fita. In ba haka ba, fitarsa daga cikin masallaci yana bata masa itikafi. Amma ya halatta ya fita saboda abin da babu makawa sai ya fita saboda shi, ko da ba irin buƙata ce irin ɗan adam ba, irin wacce wato fitsari da bayan gida da sauransu. A buƙata ta ɗan adam ta cin abinci ma za ta iya fitar da shi idan babu mutumin da zai kawo masa abinci, bai da wanda zai kawo masa buƙata, saboda haka zai iya zuwa ya ɗauko abincinsa. An gane ko? Zai iya zuwa ya ɗauko abincinsa, a kawo masa inda zai ɗauka ya tafi da shi, wannan babu kuma ya koma masallaci. Sannan dukkan wasu abubuwa waɗanda suke haja ce, buƙatuwa ce ta ɗan adam ta dole, zai iya fitar da shi. Fitsari, an gane ko, bayan gari da duk wasu abubuwa irin wannan wanda suke kama ɗan adam, idan suka kama shi zai iya fita domin to wani dole ce ta buƙata ce ta ɗan adam. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya fita daga cikin masallaci kamar yadda wannan hadisin ya bayyana, saboda wato ya taje kansa. Wa inna ma yana kusanto da kansa ne zuwa ga Aisha radiyallahu anha ko ɗaya daga cikin matansa, wa turajjiluhu, sai ta taje masa, wa huwa fi baitiha, idan yake da suna tana cikin, wato hiya fi baitiha, ita tana cikin ɗakinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallaci. Malamai suka ce domin tana haila shi sa ba za ta shigo masallaci ba. An gane ku, tana ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙa kansa sai ta taje masa. Malamin yake cewa fihi dalilin, yake cewa wannan hadisin dalili ne ala anna khuruja ba'd al-badn la yu'tabaru khurujan mamnu'an. Fitar wani ɓangare na jiki baya bata itikafi, sannan ba a lissafa shi a cikin fulawa abin nan fita wacce take aka hana da mai itikafi yayi ta. Bal dai ma la yazalu sahibuhu fil masjid, wanda ya aikata wannan bai gushi ba yana cikin wato masallaci. Sannan yana daga cikin wato abin da za mu fa'idanta da wannan hadisin shine itikafi ba kamar aikin hajji ba ne ko umra. Mutumin da ya sanya ihrami da aikin hajji ko umra, an hana shi yanke farci, an hana shi kaza, duk wayannan abubuwan da aka hana shi wanda yake tafaf, wanda ake so a ga alamu na wato koma zuwa ga Allah da wato wannan kazanta, ko ba za ka ce da ta kazanta ba, an gane ko, wannan jikinsa ya zama tabi'atan haka yana tare da Ubangiji madaukakin sarki kamar abin nan haka. To yana haka ake son wato kirsuna mutumin da yake aikin hajji ko umra ya zama. Amma shi mai itikafi ana son wato ya tsaftace jikinsa, ya gyara kansa, sannan ya sa turare, an gane ko, ya zama mai tsafta a cikin masallaci. Sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana miƙowa Aisha radiyallahu anha kansa domin ta taje masa kai. An gane ko, domin ana son mutum idan zai zauna a ciki ya zauna a cikin wato tsafta da kuma wato ado. Ana so duk lokacin da mutum zai zauna kada ya ce yake da suna shi yana cikin masallaci ya ɗauki riga ɗaya ku tafi, yake da suna kwana 10 yana ta abin nan, duk lokacin da ya zauna kusa da wani ya ji cewa yana damunsa, kada ya aikata wannan. Ko kuma ya zauna ga shi inda zai wanka ya ce a shi yana itikafi ba wanka ba komai ba kaza. A'a, ka yi wanka ka tsaftace jikinka, an gane ku, ka gyara jikinka saboda kai ma ka iya ibada da jin daɗi. Ai Allah madaukakin sarki ya ce ya bani adamu khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Sadaka nan ba hana ka ka yi tsaftarka, ka gyara kanka, wato ka je masallaci, kana cikin masallaci duk babu wani abin nan baya daga cikin wato abin da yake a itikafi yake hana shi. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa yana nuni akan cewa mutumin da yake lafiya alhamdulillah, yana nuni akan cewa mutumin da yake wato itikafi ba zai fita ba daga cikin gidansa sai daga buƙata irin ɗan adam wacce take ta wajibi. Amma idan ba irin wannan buƙatar ba ta wajibi, wato ba zai fita daga cikin ma abin da ke suna masallaci ba, bal fitar daga cikin masallaci yakan bata wato itikafin. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Wa anha qalat: as-sunnatu 'ala al-mu'takifi alla ya'uda maridan, wala yashhada janazatan, wala yamassa imra'atan, wala yubashiraha, wala yakhruju ila hajatin illa lima la budda minhu, wala atikafa illa bi sawmin, wala atikafa illa fi masjidin jami'in. Rawahu Abu Dawuda. Wala ba'sa bi rijalihi illa anna ar-rajiha waqfu akhirih. Wa an Aisha, an karɓo daga dai Aisha, anha, an karɓo daga dai Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat, tace: as-sunnatu 'ala al-mu'takifi, wato sunna wato a bisa mutumin da yake itikafi, bi ma'ana irin yanayi da yadda ake yin itikafi ga mai itikafi shine menene? Allah ya uda maridan, kada ya fita domin ya je ya duba mara lafiya. Mutumin da yake yin itikafi ya fita don duba mara lafiya, sai ya zamansa a cikinsa a masallaci, ya yi mara lafiyan addu'a, amma yana cikin masallaci. An gane ko? Wala ya shahada janazatan, sannan ba zai halarci jana'iza ba, ba zai halarci jana'iza ba, bi ma'ana ya biwa ne idan ya mutu a tafi aje a binne shi, sannan ya dawo masallaci ci gaba da itikafinsa. A ba zai wannan ba. An gane ko? Wala ya massam ra'atan, haka kuma ba zai tara da iyalinsa ba. Kada ce ai masallacin yana da wajen da zaka iya keɓance ka karɓi wani abu da iyalinka, abinci. To shikenan, idan ya keɓance da ita yake da suna sai biya buƙatar da sallah, wannan yana bata itikafi. Wala ya massam ra'atan, ba zai tara da iyalinsa ba. Wala yubashiraha, ba ma wai abin da ke suna biyan buƙata ba, la yubashirha, ba zai rungume ta ba. An gane ko? Fatarsa ta taba jikinta, kada yi wannan saboda sha'awa. An gane ko? Wala abin nan yakhruju li hajatin illa lima la budda minhu, kada ya fita saboda wata buƙata sai illa lima la budda minhu, abin da babu makawa a jikinsa a tare da shi, shine irin buƙata ta dan adam wacce ta dole take sa ya fita, kamar bayan gida, kamar kaza, kamar ɗauko abinci idan ba wanda zai kawo masa da sauran, sai dai irin wannan. Wala atikafa illa bi saumin, sannan ba a yin itikafi sai da azumi. Wala atikafa illa fi masjidin jami'in, sannan kuma ba a yin itikafi sai a masallaci wanda ake yin sallar juma'a a cikinsa. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ne ya fitar da wannan hadisin. Wala ba'asa bi rijalihi, malaka cewa babu laifi ga waɗanda suka rawaito wannan hadisin, wato sanadin mazajen da suke sun sanadin sa, illa anar rajiha wa qafu akhirih, sai dai abin da yake zance mafi rinjaye kan hadisin, wato ƙarshen hadisin dai, in ji malam ya ce cewa mauqufi ne. Malamai suka ce wato wannan hadisin asalinsa yana cikin Imam Bukhari da Muslim, min hadisi Aisha, daga cikin hadisin Aisha wanda ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqtafi ya atakifu al ashr al awakhir min Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wato a yana yi yana kwanaki 10 na ƙarshe yana yin itikafi a cikin sa, hatta tawaffahu Allah, Allah madaukakin sarki wato ya karɓe shi. Zadul Baihaqi, Baihaqi ce as-sunna lil mu'takifi Allah ya uda maridan. Yake cewa wannan hadisin hadisi ne yake da suna wato isnadin sa ingantacce ne. Abu Dawuda ya fitar da wannan ziyadar karin da isnadi wanda yake wato jayyidin ala shart Muslim. Sai dai suka ce wato ƙarshen sa ɗin nan daga faɗin cewa wala atikafa illa bi sawmin wala atikafa illa fi masjidin jami'in ɗin nan, suka ce wato wannan wato mawqufi ne, abin da ke suna ba hadisi ne wato marfu'i ba. Wannan hadisin yana nuna mana cewa wato yana koyar da mu cewa wato mutumin da yake itikafi ba zai fita ba dan ya je ya duba mara lafiya, sannan ba zai halarci jana'iza ba. An gane ko? Wane ya mutu ya fita a je a yi masa sallah, sannan a tafi a je a binne shi. Sannan ba zai tara da iyalinsa ba, balma ba zai wato haɗa jikinsa da iyalinsa ba saboda sha'awa da neman jin daɗi tare da ita, ba zai wannan ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. An gane ko? Saboda haka shi ma mamnu'un, an hana.
Sannan ba zai fita daga cikin masallaci ba saboda wata buƙata da yake da ita, sai dai buƙatar da take babu makawa ta ɗan adam ce wacce take dole sai ya yi ta, kamar bayan fitsari da bayan gida kuma da wato irin waɗannan abubuwa waɗanda suke wato na idan suka kama ɗan adam ba makawa sai ya yi su, kamar amai, kamar duk irin waɗannan abubuwan haka, to su ne za su sa ɗan adam ya fita. Faɗin sa wala atikafa illa bi sawmin, wannan shine wasu daga cikin mazhabin malamai, sabanin malamai. Wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa ba a yin itikafi sai da yin azumi. Idan ba za ka yi azumi ba to babu itikafi. Wannan shine mazhabinmu na Malikiya, shine mazhabin Hanafiya, cewa mutumin da baya azumi babu itikafi a tare da shi. Bi ma'ana in dai kana so ka yi itikafi sai ka yi azumi. Amma da Shafi'iyya da Hanabila suka tafi a'a akan cewa mutum zai iya yin itikafi ko ba tare da azumi ba, domin shi itikafi wato sunna ne a kowane lokaci, amma ya fi zama sunna mai ƙarfi a cikin watan Ramadan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana yin itikafi a cikin irin wa'annan kwanakin na watan Ramadan. Sannan kuma watan Ramadan wata ne wanda yake ake so mutum wato ya zage damtsansa, ya ƙoƙarin dagewa sosai da yin ibada. To kasance cewa ga azumi ga kuma so ake ka dage ka yi ibadar, ka hana kanka da dukkan wani abubuwa na duniya, ka rufe kanka ga gaba ɗaya, ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kun ga abu ne wanda yake wato ana son sa a cikin watan Ramadan mutum ya aikata haka. Malamai suka ce shi yasa ya zama akadu, ya fi wato ƙarfi a cikin watan wato Ramadan. Saboda haka amma ba da dan a ce idan mutum ya yi itikafi itikafinsa bai yi ba. Wannan shine maganar Shafi'iyya da Hanabila. Suka ce wannan hadisin da aka ce wala atikafa illa bi sawmin ɗin nan, suka ce wannan ke da suna mawqufi ne, bi ma'ana ba manzan ba magana ba marfu'i ba ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ra'ayi ne na sahabi ya faɗa, an gane ko? Wato kauli ne na sahabi, abin da malamai suka ce kenan. Suka ce amma hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, Sayyidina Umar Allah ya kare yadda a gare shi ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inni nazartu an a'takifa laylatan. Ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun lokacin jahiliya ya yi bakance cewa zai yi itikafi da daddare. Kaga bai ce da rana ba, sai ce menene? Lailatan, da daddare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce fa'aufi bi nadrika, ka cika bakacen ka da kai, bi ma'ana yayi itikafin sa. An gane ko? Yayi itikafin sa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi. To suka ce kaga aikuwa dare ba muhalli ba ne na yin azumi, domin kana azumi ne da rana amma baka azumi da daddare. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr ko summa atimmu siyama menene ila al-layl. Shikenan magariba tana yi aftara as-sa'im, mai azumi ya buɗe baki. Kaga babu wani azumi menene da daddare. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aufi bi nadrika, kayi cika wato bakacanka. Suka ce to idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar ka cika bakancanka, bi ma'ana lalle ana yin itikafi ko da ba azumi. Domin manzon Allah bai ce da Sayyidina Umar je kai azumi a ranar kuma sannan ka tafi ka je kai itikafi ba. To wani zai ce a to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan wajen ta yi kawai ka cika bakin kancanka, tun da daman ya riga ya bakance ne tun da zai yi ko, amma ai nan itikafi ake magana kawai yake da suna ba wa hukuncin bakance ba. Ce da su a'a, shi ma bakancen da ya yi zai yi ai na itikafi ne, itikafin nan kuma ibada ne, da'a ce. Da ba zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce a'a, domin ai wata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ta yi bakance cewa za ta tafi ɗakin Ka'aba, amma kuma idan za ta tafi menene babu takalmi a kafanta ko aka ta ce za ta tafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ta hawa abin hawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, yake suna ta tafi a ta hawa abin hawan ta tafi. Shikenan.
Kaga manzo Allah ce ta cika bakancinta, amma kuma menene? Ta hau abin hawa wanda da ta ce ita ba za ta hau. Kaga anan ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da baya yiwa sai ya ce da shi menene? Sai ya ce da shi a'a Umar radiyallahu anhu, ka yi itikafin ka, amma kuma kafin ka yi itikafin ka azumi ya gubace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba. Sadaka wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa wato mutumin da yake yin azumi, an gane ko, wato mutumin da ko da ana itikafi ana yin sa ko ba azumi. Wala itikafa illa fi masjidin jami'in, ba a yin itikafi sai a masallaci wanda yake ana sallar juma'a. Malamai wasu daga cikin malamai suka ce sharaɗi ne, wasu daga cikin malamai suka ce a'a ba sharaɗi ba ne. Ko mu a cikin mazhaban mu ba sharaɗi ba ne idan za ka yi itikafi ka yi shi dole a cikin masallaci ga wanda yake ake sallar juma'a sa, sai dai ga mutumin da sallar juma'a ta zama masa wajibi. Wanda sallar juma'a ta zama masa wajibi to dole ne a masallacin da ake yin sallar juma'a. Amma wanda sallar juma'a ba ta zama masa wajibi ba shikenan, ba dole ba ne sai ya yi itikafi a wannan masallaci. Ni ma'ana mutumin da bai balaga ba kuma ce, an gane ko, shikenan za ta yi itikafi a menene? Masallacin da ake yin salawatul khams, an gane ko, ba dole sai masallacin wato wakil suna juma'a ba. Haka kuma idan mutum zai yi kwanakin da suke babu juma'a a cikinta, kaga shi ma zai iya yi wannan. Wataƙila kwana 5 ya rage ma Ramadan ƙare, sai ka ce za ka yi itikafin su. Kwana 5 ɗin za su fara wataƙila daga Lahadi su ƙare zuwa ranar Alhamis. Shikenan kaga juma'a bata shigo ciki ba, abinda ake magana a kansa bai shigo ciki ba, shikenan zaka iya yin itikafi a irin wayannan kwanakin. Na'am.
Akramakallah, wanda bai balaga ba da ya yi itikafi, shi ma ladansa zai zo daidai da wanda ya balaga?
Shi alqurba ga duk mutumin da yake da suna wanda ya aqiluha, ka gane ko, wanda yake yana da hankalin gane dukkan wani alqurba, ana so ya ringa aikata ta saboda ya saba wa jikinsa. An gane ko, ya saba da aikata wannan, saboda lokacin da zai ta zo cewa wannan abin ya zama wajibi a kansa, ya riga daman ya saba da shi. Kamar yanzu masalan sallah, kaga sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan shekara 7 a umarce shi da yin sallah. Idan ya kai shekara 10 ma bai aikata ba, a dan tsawatan masa ko wanda da duka ne. Amma da zai fara ta dan shekara 10, sai wani abu ya zo shigewa, musamman wasu dawaki suka zo shigewa ko wani abu ya zo shigewa, sai fita a guje sai tafi can. Wajibi ne in babba ne wannan, kaga ga sabo ko, sannan kuma sai ya rama wannan sallar. Amma shi kaga ba sai ya rama ta ba, kuma sannan babu laifi a kansa. Amma kuma idan ya aikata ta kurba ce, ita na nan Allah Maɗaukakin sarki zai bashi ladansa. Sannan kuma a wancan lokacin da an saba masa da dagewa da aikata ibada kuma da wato san ibada a tare da shi. Saboda haka mutumin da yake bayan abin nan ban ya aikata, insha Allah subhanahu wataala ladan sa yana nan mafur inda Allah subhanahu wataala. An gane ko, sai dai yake da suna ba abu ne wanda yake lazimi a tare da shi ba, wajibi ne a tare da shi. An gane ko, na balantana ma itikafi shi ma bai zama wajibi akan wani ba. An gane ko, sai ga mutumin da ya wajabta shi a kansa ta hanyar bakance ko wani abu haka. Amma in ba haka ba, sunna ce mu'akkada, wasu daga cikin mai da malamai suka tafi. Na'am.
Mutum ne suke magana da wani, sai ya ce, sai mutum ya ce zai gaya masa. Malam, mutum zai iya yin bakance ya ce in ya yi maganar nan ya gaya masa, zai iya azumin kwana 3, zai iya yi ko ba zai iya yi?
Ba a son bakance, amma idan ya yi kuma ya yake da suna shikenan, makruhi ne shi yinsa aslan ma. Malamai suka ce makruhi ne, ba a san sa mutum ya aikata. An gane ko, amma idan kuma yayi ya zama wajibi a tare da shi sai yayi. An gane ko, ya zama wajibi a kansa sai yayi baka, sai yayi bakancan. Wala itikafa illa fi masjidin jami'in, wato bayan itikafi sai a masallaci wanda ake sallar juma'a a cikin sa ga mutumin da wato sallar juma'a ta lazamce shi, kamar yadda wato malaman mu suka fassara, Allah ya kara rahama a gare su. Hadisi na gaba, wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallama qala laysa ala al-mu'takifi siyamun illa an yaj'alahu ala nafsihi, rawahu ad-Daraqutni wal Hakim war rajih waqfahu aidan. Wa an ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi kala ya ce.
Laysa alal mu'takifi siyamun, wato ba wa yin azumi ba wajibi ba ne akan mutumin da yake yin abin nan ga mai itikafi, illa an yaj'alahu ala nafsihi, sai dai idan shi ya faranta shi kansa ta hanyar bakance ko wani abu. Rawahu Daruqutni, Daruqutni ne ya fitar da wannan hadisin, wal Hakim, da Hakim Nasaburi Abu Abdullah, war rajih waqfuhu. Amma dai malamai suka ce wato arrajihi, mafi rinjaye, wannan hadisin mawqufi ne ala Ibn Abbas, shi ma mazhabi ne na sahabi. An gane ko? Albayhaqi yake cewa asahihu annahu mawqufun, yake cewa zance dai mafi inganci a bisa wannan hadisin, hadisi ne wanda yake wato mawqufi. Yana daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin shine wato mai itikafi shine kawai ibadar da take cikinta na yankewa dukkan wasu alaƙoƙi da wasu abubuwa na mutane da limzam da wato lazimtar masallaci kawai saboda yin ibada. Sannan bayan haka kuma wato shi mai itikafi ba dole ne sai yayi wato azumi ba. An gane ko? Kamar yadda wato wancan hadisin ya faɗa ake cewa wala itikafa illa bi sawmin, ake cewa aka ce wancan mawqufi ne. To shi ma wannan Ibnu Abbas yake cewa, yake faɗa, tunda hadisi ne shi ma mawqufi malamai suka faɗa, yake cewa wato ba dole ba ne ga mutumin da zai yi itikafi ya azumi, sai dai idan ya faranta shi a bisa karan kansa, bi ma'ana shi da karan kansa wato ya faranta wa kansa wato shi. An gane ko? Kamar ta hanyar bakance ko wani abu ba. Idan ko yayi wannan, to shi kenan suna ya zama wato wajibi a kansa. Malamai suka ce yana daga cikin abin da ake so ga mai azumi, wato mai itikafi yi, shine shagaltar da kansa dukkan abin da zai kusanta da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, da yawan nafilfili, da karatun Alkur'ani, da zikiri, da sadaka, da dukkan wani abu da zai wato kusan da shi zuwa ga Allah, shi ake buƙata. Amma ba dole ba ne wato sai yayi azumi kamar yadda wannan hadisin ya faɗa. Hadisi na gaba, hadisin Ibn Umar. Malaki cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama uru lailatul qadri fil manami fi sab'il awakhiri, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: ura ru'yakum qad tawata'at fi sab'il awakhiri, faman kana mutaharriyan biha falyataharraha fi sab'il awakhiri. Muttafaqun alaihi. Wa an Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su, anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa wasu wato mazaje ko mutane daga wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uru lailatul qadri, wato an nuna musu ko kuma a mafarki ranar lailatul qadri, fil manami, a cikin baccinsu, fi saba'il awakhiri, a cikin wato ranar 27 kenan ko, a saba'il awakhiri, kwana bakwai na ƙarshe na wato azumin watan Ramadan. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ura ru'yakum. Manzon Allah, wannan suka ce ura din abin da ake nufi da ita azunnu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙiƙa ina da tan wannan ru'yakum, wato mabarkin da kuka yi, qad tawata'at, wato ta dace da juna. Wannan ya ce ya gani, wannan ya ce ya gani, wancan ya ce ya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle wannan mafarkin da suka yi ya dace da juna fi sab'il awakhir, wato ranar Lailatul Qadr ɗin nan an ganta a wata abin da ke suna kun dace da ita a cikin wato wannan kwana abin da bakwai na ƙarshe, ni ma rana ta bakwai ta ƙarshe, a cikin wani dare na bakwai na ƙarshe. Man kana mutaharriyaha, wanda yake so ya kirdadan Lailatul Qadri, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falyataharraha, yayi kirdadanta fi sab'il awakhiri, a cikin wato bakwai ɗin nan na ƙarshe, wato na goman ƙarshe na azumi. Muttafaqun alaihi, Buhari da Musulmi ne suka rawaito wannan wato hadisin. Wannan hadisin yana magana ne akan daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadri wato dare ne wanda yake mai girma, mai girma, mai alfarma da ɗaukaka a cikin darare na shekara. Dare ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake hukunci a cikinsa, yake hukunta abubuwa da yawa a cikinsa.
Na ajalin mutane, na arziki, na dukkan wasu abubuwa da zai faru a shekara. Dare ne wanda yake mai girma, mai alfarma, mai ɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi ta Allah shi ke cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, kamar yadda ya zo a cikin suratul qadri. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ma ke cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mursalin. An gane wannan? Suka ce manzo Allah, Allah kuma yana cewa fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Wato wannan alqur'ani Allah Maɗaukakin sarki ke cewa mun saukar da shi ne a cikin Lailatul Qadr. Sannan Allah ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me sanar da kai Lailatul Qadr ne? Me ce Lailatul Qadr? Yace Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr, wannan na ranar da ake ce mata Lailatul Qadri, khairun min alf shahr, ibada a cikin ta tafi ibada a cikin wato wata 1000. Bi ma'ana idan kai ibada a cikin wannan ranar da take Lailatul Qadr, Allah ya karɓe ta, wannan ibadar taka tafi ibadar wata 1000, kusan shekara 80 da wani abu kenan. An gane ko? Domin wata 1000 idan ka lissafa za ka samu kusan shekara 80 da wani abu, don 88 ko wani abu haka. Ta fi wannan abun. Sannan Allah Maɗaukakin sarki cewa haƙiƙa mu mun saukar da Alƙur'ani a cikin wato dare wanda yake mai albarka. A cikin wannan daren Allah Maɗaukakin sarki yake wato rarraba dukkan wasu abubuwa, al'amurka waɗanda suke na Allah Maɗaukakin sarki yake wato hukunta su. Ta malamai suka ce wannan ranar ko kuma daren da Allah Maɗaukakin sarki yake magana, dare ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake wato kamar gwargwada ayyuka na bayi da wasu abubuwa da sauransu wanda zai abinda zai faru a shekara. Suka ce shin a wannan lokacin ake farar da shi, ko kuwa a'a daman wannan abin a wajen Allah Maɗaukakin sarki ya riga rubutacce ne, wa inna ma kawai yake da suna abin nan ɗinsa ake abin nan lokacin abu ne kawai ya faru. Suka ce tabbas wannan ba sabon abu bane, ba sabon abu bane, amma waɗannan abubuwan wato Allah Maɗaukakin sarki dukkan abin da aka ƙaddara shi Allah ya rubuta shi zai faru. Saboda haka daga lauhil mahfuzi zuwa waɗanda suke za su yi rubutu, mala'iku waɗanda za su gudanar da wannan ayyukan, wanda za su wato aiwatar da wannan abubuwan a wannan lokacin suke ganin sa. Amma Allah Maɗaukakin sarki komai ya riga ya rubuta shi. An gane ko? Komai ya riga ya rubuta shi, domin hadisi ya tabbata da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alƙalami sai ce da shi uktub, ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta dukkan abin da zai faru tun daga nan har zuwa lokacin da Allah zai tashi kiyamarsa. Sadaka wannan abin a rubuce ke, ba sabon abu bane. Wa inna ma dai shine dukkan abin ana zuwan musu da shi a hankali a hankali a hankali. Kowace shekara sai a zo da abu a cikin suna gashi nan Lailatul Qadr an kawo abin da za a yi a shekara gaba ɗaya an kawo shi. Saboda haka shikenan Allah zai karɓi ran wane, Allah zai wani arziki, Allah zai wani kaza, wani zai samu kaza, wani zai rasa kaza, wani zai kaza, wani komai gashi nan fassala Allah madaukakin sarki ya zo da shi. Sadaka masu rubutawa masu kaza duk su gani. An gane ko? Wanda Allah madaukakin sarki mala'ikun da ya sa su bi kaza su kaza duk sai su ga wannan abubuwan. Amma ba abu ne wanda yake suna sabo wato ake wato farar da shi ba. Dare ne wanda yake da suna mai girma, mai kima, mai alfarma. Allah maɗaukakin sarki yake cewa mala'iku suna sauka a cikinsa, a cikinsa hadda mala'ika Jibrilu, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, haka Allah ya ce. An gane ko? Sannan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa aminci ya tabbata, wato salamun hiya hatta matla'il fajr. Wato a wannan daren aminci yana rufe dukkanin al'umma da dukkan komai, wato har zuwa bullowar alfijir. Wanda Allah ya datar da shi, Allah ya datar da shi zuwa ga alkhairi mai girma. To amma malamai suka ce shin da me ake gane ita Lailatul Qadr ɗin nan?
An gane ko? Ana gane ta ne ta hanyar idan ka tashi kana cikin ibada ko ka tashi daga bacci, sai ka gano duniya fetal, babu wani abu, sai da ka hango Ka'aba a can. An gane ko? Ko kuwa a'a, ya take? An gane ko? Suka ce a'a, ba wata alama ba ce ta ce da ce cewa idan Allah ya sa za ka dace da Lailatul Qadr ka ce ka hango duniya babu komai a cikin ta fetal, kawai sai Ka'aba kake ganowa, ko babu komai sai bishu kuma sai Ka'aba kake zuwa, ba haka ne a cikin ta ba. An gane ko? Wa inna ma dare ne wanda yake komai a cikinsa haka yake. Allah maɗaukakin sarki ya sa masa, lulluɓa masa wato alfarma da aminci a cikinsa. Amma wanda Allah ya datar da shi ya tsaya wa wannan ranar, hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, yana mai imani da abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanada na wato lada da kuma alƙawali na wato gafarta wa mutumin da wato ya dace da wannan ranar, da kuma yana yi saboda Allah da saboda neman lada, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Sannan kuma ibada a cikinsa ya fi ibada wato fiye da cikin wata 1000. An gane ko? Sannan abin da ake nema a cikinsa, mutumin da Allah ya datar da shi kawai dai ya yi addu'a. Malamai suka ce idan akwai wani abu da ake ganewa shine idan aka ce Lailatul Qadr ne, washe gari za mu karanta a cikin hadisi, rana za ta fito ka ganta da haske amma kuma ba ta da zafi. Rana za ta fito da haske amma kuma ba ta da zafi. Suka ce wannan shine kawai yadda za ka iya ganewa. Amma a ce da kai wanda ya ganta yana ganin PDP tal, babu wani abu, sai dai mutum ya gano bishiya, daga gano bishiya kuma sai ya gano Ka'aba. Sannan kuma wasu kuma sai suka ce suka gano wani kogin madara, kuma ka gano kogin ruwa da sauransu. Duk wannan yake da suna wata su dole ta abin ne suke faɗa. An gane ko? Wata iwa wallahu alam yake da suna wani ɗan adam ɗin Allah ya masa haka yake da suna shi a karan kansa, amma ba wai ta zama ita ce wannan alamar ba. Idan yana daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki yake haka lamunce musu haka sa hango Ka'aba, shikenan. An gane ko? Shi a karan kansa ne, amma ba wai dan cewa wannan ita ce alamunta ba. An gane? To, Ibn Umar yake cewa wato radiyallahu anhuma anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce me yasa wato ita Lailatul Qadri bata zama kwanaki waɗanda suke sananne ba a shekara? Suka ce Allah maɗaukakin sarki na daga cikin hikimarsa ya ɓoye ta saboda mu dage da yin ibada. Domin mafi yawanci da mun san cewa rana kaza ce ta Lailatul Qadri, to da ba mu ringa tsayawa a cikin watan Ramadan muna ibada ba. Da mutum sai ta baccinsa, sai a wani rana kawai suka ga ya tashi ya zo masallaci. Wanda mafi yawanci haka yana faruwa. Domin mafi yawanci jamhurin ulama sun tafi akan cewa ranar 27 ko daren 27 shine ranar menene? Lailatul Qadr. Wannan mafi yawancin malamai sun tafi akan haka. Idan ka je dukkan manya-manyan masallatai zaka ga a cikin irin waɗannan kwanakin sun fi cika. Zaka ji tun da aka fara azumi zaka ringa masallaci shara-shara. Al'ashir al'awakhir zai zo ka ringa ganin masallaci shara-shara. Amma idan aka ce yau daren 27, masallaci tafi ke ta ko'ina. Sadaka sai wannan ka gana daga cikin falalar Allah maɗaukakin sarki aka ɓoye wannan ranar. Saboda me? Saboda kowa ya iya ƙoƙarinsa wajen yin ibadar. Tunda baka san ranar ba, neman dace kake. Shikenan, in kana neman dacen nan, kwanakin azumi, dararen azumi duk gaba ɗaya ka izamci abin da ke suna ka yi ibada a cikin su. In dai ka yi su gaba ɗaya, a insha Allah subhanahu wataala ka riski Lailatul Qadr, domin a cikin yi take. Tunda a ciki take, idan kai gaba ɗaya ka riski wannan daren. An gane ko? To suka cina daga cikin hikimar Ubangiji madaukakin sarki ɓoye ta. Wannan kuwa Wato idan mutum yana bin irin kamar da na faɗa muku masallatai manya-manya zai gane haka, hatta a cikin yake da suna masallaci mai alfarma, su masallacin Makka ko masallacin Madina, haka za ka gani. Dan ka je kana ta yin ibadarka, kana ta yin ibadarka, kana ta yin ibadarka, ranar ake da suna azumi zaka ga ana cika, ana cika, ana cika. Amma idan aka ce yau daren 27, to wataƙila inda za ka yi sujada ma sai ka rasa, sai da kai a jikin wani. Inda za ka yi sai da kai a jikin wani. Wataƙila duk sallolin da za ka yi ma wata kai in ba ka iri na ne ba ka da abin da girsun haka za ka ringa jinka a jikin mutane kana yawo kawai, sai dai a zungura tare da kai. An gane ko? So duk mutane sun fi abin ɗin wannan. To yana daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki ɓoye wannan lokacin saboda mutane su dage da yin ibada. An gane? Ta wasu daga cikin malamai suka ce 21, wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wato tana can 29, wasu kuma suka ce a'a, duk watan Ramadan ba gaba ɗayansa za ka iya samun Lailatul Qadri. Amma fa dai jumhur da ulama sun tafi akan wannan hadisin da cewa wato an fi samun ta a cikin daren wato 27. To Ibn Umar yake cewa anna rijalan, hakika wasu daga cikin sahabban daga cikin sahabban mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uru Lailatul Qadri fil manami, an wato nuna musu daren Lailatul Qadri fil manami a cikin bacci. Malamai suka ce to mafarki a shari'ance ana gina hukunci a kansa? Ana gina hukunci a kansa? Suka ce abinda mutum ya gani na alkhairi a cikin baccinsa na ai kaza, shikenan shi a karan kansa yake da suna in ya aikata shi babu komai, amma mutukar bai saba wa shari'a ba. An gane ko? Amma kuma ba abu ne wanda yake zai umarci wasu da shi bi ma'ana ya ce mutane su aikata. Domin kai idan an ce da kai a cikin mafarki ta karanta ta karatun Alkur'ani, daman dai karatun Alkur'ani kowa an ce ka karanta ko, to shikenan suka je ka karanta, karanta iya kaza, shikenan suka karanta kai kadai. An gane ko? Amma kuma ya zama wannan wata shari'a ce daban, to a'a, wannan ba za ta zama wata shari'a daban ba. An gane ko? Za ta zama wata shari'a daban ba. Sannan dukkan abin da aka ce aikata ko da a mafarki ne, sai dai idan ya kasance bai sabawa shari'a ba. Idan ya sabawa shari'a fala. An gane? To uru Lailatul Qadri fil manami fi sab'il awakhiri, a cikin wato daren bakwai na ƙarshe na kwanakin ƙarshe na goma ƙarshe na Ramadan. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da sahabbai suka ta bashi labari, wannan ya zo ya faɗa, wannan ya zo ya faɗa, wannan ya ce ya ga kaza, wannan ya ce ya ga kaza. An gane ko? Duk irin abubuwan da suke faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle wato wannan mafarkin da kuka yi wato sun kusanci juna kuma sun dace da suna, sun dace da juna, bi ma'ana kamar duk kun ganta ne. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da ku zuwa ga dacewa wato da Lailatul Qadr ɗin nan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman kana mutaharriyan mutaharri abin nan mutaharri, faman kana mutaharriyaha, wato dukkan mutumin da yake so ya kirdadance ta, ya ga cewa ya same ta, yayi ibada a cikin ta, falataharri fil sab'il awakhir, wato sai falataharri fil sab'il awakhir, wato sai ya kirdadanta, ya ƙoƙarin dacewarta a cikin wato daren bakwai na goman ƙarshe na watan Ramadan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wato wannan hadisin. Yana daga cikin abin da hadisin zai nuna mana shine wato dukkan wani abu na dacewa da Allah Maɗaukakin Sarki, da dukkan wani abu da ake samu wato na falala, idan mutum ya ƙoƙarin ya samu wani abu suna Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi damar dacewa da wannan abin, ya neme shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun karanta a cikin hadisan da suka gabata, idan goman ƙarshe na Ramadan suka shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana zage damtse. Duk da kowane lokaci manzon Allah cikin ibada take, amma yana sake zage damtse wato wajen yin ibada. Saboda haka to kaga nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa abin da ya gabata da ma da abin da zai yi a gaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, amma wannan falalar Allah yana nan yana ta kowane lokaci yana ƙoƙari idan ta zo ya kuma masa ya sake neman ta. Saboda haka kaga abin da ya fi dacewa ga dukkan wanda ma ba shi ba, wato nafahat, wato dukkan wasu buɗi da dukkan wasu wato falaloli na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ake samun su, wato mutum ya ƙoƙari ya ga wato ya dace da su.
Sannan ana so mutum idan ya dace da irin wannan abin ya yawaita yin addu'a. An gane ku, ya yawaita wato yin addu'a a cikinta, a cikin irin wannan kwanaku, domin abin da ake so mutum ya samu shine alkhairin da yake cikinta, da kuma cewa addu'a a cikinta Allah Maɗaukakin sarki yana wato amsa ta. An gane ko, yana amsa ta. Dan daga cikin irin kwanaki da suke ake amsa addu'a. Na ganin sai mu dakata a nan wajen. Karatun na yi shi ni ma yau jikina ba abin da ke suna, ina ɗan jin zazzaɓi, amma dai haka na fito saboda kwana biyu, sati 2 da suka shige ba mai karatun ba, shi sa karatun ma ba karsashi sosai sai gaskiya. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki da tadda mu abin da muka faɗa na daidai Allah ka karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.